Aiko manzo, Allah subhanahu wataala falala yayi wa al'umma. Mu'tazila da suke karkatattu ne suke cewa irsalur rasuli wajibun ala Allah, aiko manzanni tilas ne akan Allah. Ai ba wanda ya sai tilasta Allah yayi abin da bai so ba. Saboda haka wannan fahimta ta Mu'tazila ce, ba ta Ahlus Sunna ba. Bismillahir rahmanir rahim. Muje.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم عين سين قاف. كذلك يوحي إليك وإلى الذين من قبلك الله العزيز الحكيم.
To, wannan sura ta fara da hurufin tahajji, waɗannan harufa da da yawa daga cikin surori suna farawa da su, kuma ma'anarsu Allahu a'lam, Allah shi ne mafi sani. Malamai suna ta bayanai, amma a ƙarshe idan sun gama bayanansu sai su ce wallahu a'lam. Mu a nan za mu tsaya kawai, wallahu a'lam. Ayn sin qaf. Allahu a'lam bi muradi bihi. Nan murad ma babu alif, murad, murad. Kadhalika, hakan nan ne, ay mithlu zalika sirri fi hamim ayn sin qaf. Wannan sirri da yake cikin wannan harufa, hakan nan ne yuhi ilayhi, yuhi ila alladhi yuhi ilayka, haka Allah yake maka wahayi, wa yuhi ila alladhina min qablika Allah, haka kuma yake wahayi zuwa ga waɗanda suka yi kafin kai. Wa yake wahayi? Allah shine fa. Yuhi bi kasr al-ha'i, yuhi, wa bi al-fatha, yuha, wato ake wahayi, ko yuhi, Allah yake wahayi. Wal jari wal majrur mabni lil maf'ul. In aka ce yuha, aka ce ilayka, to sai a ce ilayka jari wa majrur fi mahalli raf'i na'ib fa'il, fa na'ib fa'il al jari wal majrur wa huwa ilayka, wallahu fa'il li fi'l mahdhuf, ay ka'annahu qila man yuhihi, wa yake wahayi? Kamar an ce haka, faqila Allahu, sai aka ce Allah ne mai wahayi. Al-aziz, Allah shine mabuwayi, fi mulki, a cikin mulkinsa, al-hakim, Allah shine mai hikima, fi sun'ihi, a cikin aikinsa. Lahu
له ما في السماوات وما في الأرض وهو العلي العظيم. تكاد السماوات يتفطرن من فوقهن والملائكة يسبحون بحمد ربهم ويستغفرون لمن في الأرض. ألا إن الله هو الغفور الرحيم.
Lahu ma fi samawati wa ma fil ard. Abin da yake cikin sammai da abin da yake cikin ƙasa nasa ne, mulkan wa khalqan wa abidan, mallakarsa ne, halittarsa ne, kuma bayansa ne. Wa huwa al-aliyyu, Allah shine maɗaukaki, ala khalqihi, akan halittarsa gaba ɗaya, al-azim, Allah shine mai girma, ai al-kabir. Takadu samawati yatafattarna, sammai guda bakwai sun yi kusa su kyakkece, bitta'i wa tashdid, yatafattarna, wa fi qira'atin bin nuni wa kasr al-ta'i al-mukhaffafa, takadu samawati yanfatirna.
Ko za mu ƙara ɗaya?
وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا لتنذر أم القرى ومن حولها، لتنذر أم القرى ومن حولها وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه، فريق في الجنة وفريق في السعير.
ولو شاء الله.
ولو شاء الله لجعلهم أمة واحدة ولكن يدخل من يشاء، ولكن يدخل من يشاء في رحمته، والظالمون ما لهم من ولي ولا نصير.
Alhamdulillah. Kadhalika, ay mithlu dhalika al-iha'i, kwatankwacin wannan wahayi da aka yi a baya can, auhayna ilayka qur'anan arabiyyan, muka yi maka wahayin wannan qur'ani da harshen larabci, litunzira ummal qura wa man hawlaha, don ka gargaɗi uwar alƙariyu da waɗanda suke gefenta, ai ahli makkata wa sa'irin nasi, ka gargaɗi mutanen Makka da sauran mutane. Makka ita ce ummul qura, ita ce uwar alƙariyu gaba ɗaya. Wa tunziru yawmal jam'i, wa tunzira likena, wa tunzira yawmal jam'i, da kuma ka gargaɗi ranar haɗuwa, yawmal qiyamati tujma'u fiha al-khalaiqu, ranar kiyaman da halittu suke haɗuwa gaba ɗaya, la raiba fi, babu kokonto a zuwan kiyama. Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, wasu yankin jama'a suna cikin aljanna a wannan rana, Allah ya sa muna ciki, wa fariqun fis sa'ir, wasu kuma yankin jama'a suna cikin wuta, Allah kiyaye. Saboda haka an ce ummul qura, malamai sun tattauna akan kasancewar Makka ummul qura. Akwai hadisi daga dan Abbas radiyallahu anhu ya ce minha khuliqatil ardu wa duhiyat, daga Makka ne aka halicci ƙasa, nan ne cibiyar ƙasa, wa duhiyat, kuma aka mulmula ƙasa. Mun san wannan ƙasa muna ganin ta shimfiɗe, amma a mulmula take. Wal arda ba'da zalika dahaha, ita ƙasa da muke ganin ta shimfiɗen nan a mulmula take kamar ƙwallo. Saboda haka ahlul hay'a da suke kwatanta ƙasa kamar ƙwallo, Qur'ani wato bai saba wannan fahimta ba. Saboda haka Makka ce cibiyar duniya, sannan alƙibla ce ta al'ummar musulman duniya gaba ɗaya. Saboda haka nan ne cibiyar halittar duniya, kuma nan ne alƙiblar al'ummar musulmin duniya gaba ɗaya. An ce masana ilimin kimiyya sun yi gwaje-gwaje a kan wannan, suka tabbatar da cewa lallai Makka ita ce cibiyar duniya, ba Amerika ba, Ingila ba, ba Faransa ba, ba wata ƙasa ba. Mun gane jama'a? Allah subhanahu wataala ya ce walau sha Allahu la ja'alakum ummatan wahidatan, da Allah ya so da ja'alahum ummatan wahidatan, da ya sanya al'umma su zama al'umma ɗaya, ala dinin wahidin, akan addini ɗaya, wa huwa al-islam, shine musulunci, bi an yutli'ahum ala dhalika sirri, ya tsinkayar da su wannan sirri na imani, su imani fihi a ciki, fa yudkhilunahu, fa yadkhulunahu, sai su shiga wannan sirri, munqadina li amrillahi, kuma suna masu jawuwa zuwa ga al'amarin Allah. Walakin sai dai akhafahu, Allah ya ɓoye shi, an kathirin minhum, daga da yawa daga cikin su, fatafarraqu zalika tafarruqi, sai suka rarrabu wannan irin rarrabuwa da muke gani yanzu. Walakin sai dai yudkhilu man yasha'u fi rahmatihi, Allah yana shigar da wanda ya so ya shigar da shi cikin Zalimina, amma azzalimai kafirai, ma lahum min waliyyin wala nasir, ba su da wani majibinci, ba su da wani mataimaki ya dafa anhumul azaba, wanda zai tunkuɗe musu azaba. Allah kiyaye mu da azabar Allah, Allah ya kare mu. To alhamdulillah, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Da yardar Allah a nan za mu tsaya. Na fata wanda Allah zai kawo shi shekara mai zuwa, Allah ya ba shi ikon dorawa ko kuma ya fara daga farkon sura saboda abin ya tafi daidai. Allah ya taimake mu. Allah ya karɓi ayyukanmu, ya yafe mana kurakuranmu, ya ji kan magabatanmu, mu'assisi na wannan ƙungiya da jagoranta da sauran dukkan mataimakansa. Allah ya musu taimako, ya musu gudunmawa, ya musu kariya tare da mu baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, muna ƙara gode wa Allah mahaliccin kowa da komi, wanda a cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya nuna mana wannan rana na rufe wannan tafsiri na watan Ramadan wanda aka gabatar a wannan babban masallaci namu na Juma'a wanda yake cikin wannan gari namu na jihar Gombe, kuma jihar Gombe, masallaci na ɗaya ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, assasawa marigayi Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, wacce take gudana ƙarƙashin jagorancin Khalifan malam na farko a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir. Muna addu'a Allah ya taimaki malam da mataimakansa baki ɗaya. A mataimaki na ɗaya a Sheikh Yusuf Sambo Muhammad Kachikun, kuma a Sheikh Said Hassan Jingir mataimaki na biyu, sa'i na ƙasa, sa'annan kuma da shugaba na gudanarwa a Sheikh Nasir Abdulmuhyi da shi da mataimakinsa, kuma shugaban 'yan agaji na ƙasa da ƙasa Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe, wanda gashi muna tare da shi. Alhamdulillah, yanda aka soma wannan tafsiri cikin lafiya, kuma alhamdulillah yau mun haɗu a cikin ƙoshin lafiya za a rufe wannan a yi addu'a. Kuma wannan ba shi ne ƙa'ida dai a ce an rufe, amma ba wai rufewa ne ba, tunda malam dama yana gabatar da tafsirai a nan mako mako. Alhamdulillah, ganin yadda wannan ƙasa tamu ta Najeriya ta samu matsala kuma duniya baki ɗaya akan abin da ya shafi wannan ciwo na coronavirus, wanda sannan ya kasance kafin wannan abun ya faru a samu tsarin dokoki har ƙasa, wato ƙungiya ta ƙasa ta tura malamai kamar yadda ta saba a jihohi da wajen Najeriya. Shi shugaban majalisar malamai namu na wannan jiha, Sheikh Hamza Adam Abdulhamid Usman, wanda an tura shi jihar Jigawa, amma da abun ya faru aka ce ba yanda za a yi wannan zirga-zirga na yawon tafsirai ɗin, sai aka ce to kowanne an sake malam shugaban malamai na ƙasa ya sake turo shi jiharsa ta Gombe, ya ce gabatar da wannan tafsiri a nan. Ba wai na ƙashin kansa ba ne ya yi, wato turowa ne na shugaban majalisar malamai kamar yadda aka yi a sauran jihohi. Alhamdulillah, malam dai muna godiya, Allah Ubangiji ya ƙara ilimi albarka, Allah Ubangiji ya saka da alheri da alarammansa, Alaramma Abu Sufyan Ismail. Alhamdulillah, ganin yau ɗin ma dokan dai tana nan ta wato zama wara-wara, shi yasa aka taƙaita gayyata, aka dai ba da gayyata ɗin takaitacciya, kuma alhamdulillah gashi ba a wuce ƙa'idar da gwamnatin ta ce ba, kuma ana zaune a cikin masallaci, kuma ga wannan wato na distance ɗin da aka ce a yi, kuma ga waɗansu ma kowa ma da su sumbanta wannan da aka ce a kare, saboda wannan ƙungiya mai bin doka ce, mai bin tsari ne na abin da duk gwamnati ta ce a yi. Alhamdulillah, mu ba mu taɓa samu wata matsala.
Alhamdulillah, mun saurari karanta Alƙur'ani mai girma daga bakin Hafiz Abu Sufyan Ismail, majabakin malam wanda aka gabatar da tafsiri da shi. Allah ya saka da alheri sa mizani lada. Yanzu za mu je ajanda ta uku, shine jawabin shugaban kwamitin tafsiri, shine Alhaji Sa'idu Suleiman Mai Kusa Jarman Pantami, kuma ma'aji na wannan ƙungiya, kuma goma na shugaban 'yan kasuwa na jihar Gombe. Kuma wannan bawan Allah kullum faɗi tashi akan wannan yake gudana. Allah ya saka da alheri. A akramakumullah, bismillah.
Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Jama'a, assalamu alaikum. Gaskiya mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddare mu, Allah ya kaddare mu ta kawo yanzu, ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya. Muna fata Allah ya ƙara mana lafiya, Allah ya ƙara mana zaman lafiya. Shugabanninmu Allah ya saka musu da alheri. To, godiya ta musamman ainihin shi misali sai mu ce shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, kuma gwamnanmu na jihar Gombe da sauran 'yan majalisu da ainihin shi babban shugabanmu na ƙasa Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, mun zo jihar Gombe, Sheikh Hamza Ahmad Abdulhamid Usman, da ainihin daraktan 'yan agaji na ƙasa, da babban limaminmu Alhaji Sa'idu Muhammad Rabiu, da sauran former ɗan majalisa da ya zo, Alhaji Sagir Haruna, da dai sauran manyan mutane, ga shugabanmu na jihar Gombe na Izala, Alhaji Baba Mai Akuya, da sauran manyan mutane da suka halarci wannan wuri. Mun taƙaita gayyata ne saboda yanayi da ake ciki na ci gaba da ainihin wato kula da kiyaye lafiyar jama'a. To gaskiya a godiya ba za ta taƙaita akan ainihin shugabanninmu kawai ba. Muna godewa ainihin 'yan kwamitin gudanar da wannan tafsiri, waɗanda suke waɗansu sai dai a yi waya da su, ba daman a zauna a yi taro a ta yin abubuwa yadda muka saba. Da shauran shugabannin 'yan agaji, tsakani da Allah wani waya za a buga masa ya yi abin da ya kamata, ba sai an taru an taru an yi abin nan ba kamar yadda kuke gani. Da kuma sauran 'yan jaridunmu da 'yan midiya da suka yi ta ƙoƙari, tsakani da Allah waɗannan matasa ya kamata a rinka jinjina musu, sun yi iya ƙoƙari. Duk inda kake a duniya, in kana da ainihin datan za ka kama wannan tafsiri, za a kama. Saboda muka yi mitin, aka ga cewa ba za a iya taruwa a yi wannan harka ba. Sai muka ga fa to dole ne kuma a sanar da jama'a me Allah ya ce, me Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, me addinin musulunci yake so ya ɗora mutane. Saboda haka haka muka shiga ɗaka, aka rinka tafsirin nan a cikin ofis, daga malam sai 'yan jarida. Sai a samu kamar shi shugaban kwamitin tafsiri yana kusa, saboda watakila wata matsala ta taso a rinka tambaya. To Allah ya saka da alheri. Sannan akwai bayan Allah da suka ba da taimako wanda ba za mu iya faɗan sunansu a nan ba. A hakan muka ɗan lalleka muka farfaɗa musu suka ba da taimako. Don da zan za a taru ne ana tafsiri nan ana samun taimako ana warware matsaloli. Amma bai yiwu ba. To a hakan shi kansa malam mai tafsiri muka ce to sai ka sa hannu aljihu. Ya kawo 200,000 ya bayar. Muka je muka samu ainihin A&A muka matsa masa ya ba mu 50,000. Muka samu ainihin Alhaji Musa, ana cewa Musa Jiji in kana so ya fito sarari. Shi ma ya zo ya ba mu 25,000. Muka je muka samu Babangida National, ɗan gindin Giyaɗe, shi ma ya ba mu 30,000. Muka je muka samu ɗan makwaran Gombe, Alhaji Abubakar Abu, shi ma ya ba mu 10,000. Da shauran jama'a da suka rinka tattarawa suka ba mu. Taimakon da muka samu, mun samu 749,331. Muna harkar nan, muna harkar nan. A yau yau ɗin sai da muka sallami wayannan mutane 14 kafin mu samu dama
Akwai Alhaji Yakubu Kala 2,000, akwai Hadiza Ibrahim Muhammad 500. Wayannan su ne bayan Allah. Akwai wasu bayan Allah da suka ba da 21,000, amma ba su ce a faɗi sunansu ba. Akwai Alhaji Abubakar Yusuf mai magani, ya ba da 20,000. Wayannan su ne waɗanda suka turo ta akawun number, da fatan Allah saka musu da alkhairi.
Allah saka da alheri. Wannan yana nuna bayan Allah an karantu kuma an yadda da wannan ƙungiya 100% da za a ba da akawun kuma a turo kuɗi domin gudumawa. Allah saka da alheri. Yanzu ajandar mu ta biyar ita ce jawabin shugaban gudanarwa na jihar Gombe, Alhaji Baba Ibrahim Mai Akuya. Ranka daɗe, saboda mana jawabai a matsayi na shugaba na gudanarwa na jihar Gombe. Allah ba da nasara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. To, musulmai dai an jarraba su da malamansu da shugabanninsu, kuma sun ci jarrabawa. An jarraba su kuma mun ci jarrabawa. Allah mun gode ma, alhamdulillah. Za a yi ne, ba za a yi ba ne, Allah ya sa an yi. Kuma wannan ƙangi na yanzu na bana, to a irin masu shekarun nan dai ba su taɓa ganin irin wannan ba. Kuma maganan kyaututtuka ɗin nan da aka yi, sadakoki da aka babbar wannan ƙungiyar Izalatul Bidiya wa Iqamatus Sunna ta fannin tafsiri, gudanar da tafsiri, wannan ya kyautu mu gode wa Allah sosai. Domin me? Domin ba wanda ya sa tsammani ma bana za a yi tafsiri ma. To tafsiri dai Allah ya sa an yi, da daɗi da ba daɗi an yi, kuma an ji daɗin, don mu ba mu taɓa kuskurewa a kan rashin daɗi ba, sai dai daɗin. To ba abin da za mu faɗa wa jama'a waɗanda suka bayar da gudumawa irin wannan, wanda shi kwamitin tafsiri na karanta, gaskiyar magana a wannan ƙangi, a wannan gidanka ma ya gagare ka yadda za ka yi. Allah ya taimake ka har ka ɗauki wani abu ka bayi wannan kwamitin tafsiri wani abu. Kai, gaskiya mun ci jarrabawa. Allah ya saka da alheri, Allah ya biya. To wannan dama shi musulunci ci gaba ake so, an tauye shi amma ba zai tauye ba, saboda musulunci ya fi ƙarfin kowa. Tunda Allah ya yi ya ce musulmi, to bayan wannan musulunci babu wani abun da za ka yi wanda Allah zai yabe ka a kai. To saboda haka wayannan abubuwa da aka yi mana, gaskiyar magana, gaskiyar magana, mun ci jarrabawa, alhamdulillah. Saboda haka gaskiya ina gode wa jama'a da malamanmu wanda suka dage aka jajirce duk na Najeriya nan, ba ma kawai na Gombe ba. Gaskiyar magana bana malamai kun ci jarrabawa. Allah ya saka muku da alheri. Ubangiji Allah ya sa mana a mizani. Domin mutum aka ce masa ya fito ya taho wajen tafsiri da ake yi ma da safe ma, yana tunanin me zai same shi. To amma Allah ya sa komi ya wuce daidai,
Alhamdulillah, mun saurari jawabai daga shi shugaban ƙungiya na jihar Gombe, Alhaji Baba Ibrahim Mai Akuya. To yanzu sakataren kwamiti na tafsiri yake cewa shi ma Alhaji Baba ya ba da 10,000 taimako a kan wannan tafsiri. Sannan Malam Goma sakatare shi ma ba da 5,000. Da sauran ɗaiɗaiku wannan lokaci.
Ne shi ma don babansa tsohon ɗan izala ne a nan garin. Lokacin da muke rikicin yanka a nan garin, ake ce shi ne sai an bashi sana'a ko a ya amma sai mutum ya ce ba tsohon ɗan izala ba shi mota samun da aka yi sauran izala a cikin ta aka yi ya kada ko da ɗan jeji, amma ɗan izala ko izala ne. Ga babanmu nan Alhaji Abubakar Gumi, in dai mutum na masallacin aka lokaci da duk duniya yana za ka samu rayuwar boko ne na ƙanana ma, amma ba abin da ya dame rayuwarsa ta komai na shi za ka akwai musulmi, akwai yunwa, akwai komai na shi za ka ya Allah in bai da aikin kaya ba. Amma Allah ba shi aƙida cikakkiya, ba wanda zai saboda haka ni abin da faɗi na tafsiri a wanda ake sawa a rediyo a wannan garin bayan na babban kakanmu cewa na Gumi Abba sautin tarjima yake wanda ake nan masallacin Kano, a nan cikin rediyo Kano, Abba sautin tarjima Barkin Manu. A biyu sa sai na wakilci sa da tuban baban malamin shiga sai mai kuma magana shi ne mai shiga rediyo. Ba wai ko don ko iyawa ba, a'a, dai faɗa magana da dace da sunna. Nan fili Abubakar Gumi nan za ka samu tofali na nan ko can ba. Ko ba na so na saurari za ka ji abin da ke faɗa ɗin nan ya zama shi ne abin da ya kamata a yarda da shi. Ita gaskiya idan ka faɗe ta sai a faɗa kawai. Duk da aka kai kuwa aka kai wani lokacin zafin ta za ta yanzu ba gashi kwanan da tuntuɓe shi ne maganar corona ba malamai da yawa sun da sun da yake sun ruɗe, suna
Ce Allah ba zai tsaye da kowa ya tambaye shi abin da muke amfani da shi da hankali ko ina ba. Ina roƙon malam ya jawo hankali musamman musulmai, a jawo hankalin su wannan abu ni'ima ya yi amfani da ita ta hanyar da ta dace. Kuma wallahi za ka kai ga halaka idan ka biye irin waɗannan abubuwan da ake aikatawa a cikin gari. Allah ya tsare mu. Da wannan takaitaccen bayani muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alhamdulillah, mun saurari jawabi daga babban bako mai jawabi, Dr. Sufyan, kuma provost na college na Nafaɗa a wannan jiha tamu ta jihar Gombe. Allah saka da alheri. To yanzu za mu saurari jawabai daga shi ke gabatar da tafsiri. Bisa ƙa'ida ne wannan akwai amarya a sarki a tafsir Gangam, shine Sheikh Hamza Adam Abdulhamid Uthman, shugaban majalisar malamai ta jihar Gombe, wanda ya gabatar da tafsiri a bisa umarnin shugaban majalisar malamai na ƙasa da ƙasa. Kuma kamar yadda aka ce, malam yana bibiyan waɗannan kafafe na jaridu da sauransu, wannan shaida ne. Kuma bisa bin dokoki da kiran 'yan uwa an bi dokoki aka yi, ba za ka je wurin na tafsirinsa ba ma na wannan tsarin da aka yi sai ka wanke da wannan sanitizer ɗin yana nan, da kuma wannan abubuwa duka an bi doka. Allah Ubangiji ya saka da alheri. Malam, Allah Ubangiji ya baka nasara, ya taimake ka, ya baka nasara mai tafsiri. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد. Girma Daraktan Janar na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, girma babban limamin wannan ƙungiya a wannan jiha ta Gombe, a Sheikh Sa'id Muhammad Rabi'u, girma ɗan majalisa, ɗan majalisa na Gombe ta Kudu, Alhaji Samir A.A. Haruna, girma shugaban ƙungiya ta jiha, Alhaji Ibrahim Baba Akuya, girma provost na makarantar koyar da harkokin shari'a ta Nafaɗa, girma mataimakin shugaban malamai na jiha na biyu, masu girma iyayenmu Alhaji Musa Titi, babban advisor harkokin kuɗi na agaji na ƙasa, sauran limamai da jagorori, kowa ina ba shi matsayinsa. Kaga kamar sakatare, admin sakatare ne na ƙungiya na jiha ko? Allah ya saka da alkhairi. Wala Sa'ad Abubakar, sauran dukkan 'yan uwa 'yan agaji, social media, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu maratan ukhra. To gaskiya ina cike da farin ciki da wannan haɗuwa da muka yi ta a wannan lokaci don mu ce sa waƙafi, domin mu tafsiri a Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna Da takarda ta hannun Malam Lawal Abubakar ya ce a ƙara da wa Iqamatis Sunna. Ina addu'a Allah ya ji kan mu'assisin, Allah ya ji kan malamin nasa da sauran malamai da suka gabata, Allah ya kai rahama kaburburansu. Jagoran wannan ƙungiya Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, muna addu'a Allah ya masa taimako da kariya, ya ɗora shi akan daidai, ya ba mu ikon yi masa da'a bisa dacewa da sunna, ya taimaki dukkan mataimakansa ɓangaren malamai, gudanarwa, agaji.
Alhamdulillah, larura tana iya faruwa ga kowa, amma a gaskiya ya ba da goyon baya ga wannan aiki. Darakta, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya biya da gidan aljanna, Allah ya ƙara wa addinin musulunci ɗaukaka. Bayan wannan, tsakani da Allah, sa harkokin addini a kafofin yada labarai na zamani ba ƙaramin alkhairi yake da shi ba. Tambayoyi da muke samu daga wurare da yawa, abin akwai abin ban mamaki ƙwarai da gaske. Daga farkon tafsirin nan, tambaya mai ma'ana da ya kamata a ba da amsa kuma ta ƙaruwa, mun samu tambaya 260. Amma Allah ya ba mu ikon amsa tambaya 151. Kaga a nan da yawa fiye da 100 ba mu amsa ba. Kuma muka yi alkawari cewa insha Allah ko ta wata kafa daban ko ta talabijin da muke amsa tambayoyi ranar Juma'a a GMTV, da yardar Allah za mu biya kamar bashi ne. Matuƙar muna da rai, muna da dama, za mu biya wannan bashi insha Allah ta'ala. To, sannan ina kira ga 'yan uwa almajirai cewa wannan amana da Allah ya ɗora mana, ya sanar da mu kalmomi da za mu iya faɗa wani ya ƙaru. To fa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ballighu anni walau aya, ku isar a madadina ko da aya ɗaya. Babu shakka da wuya a samu musulmin da ya girma ya zama baligi mukallafi bai san ko aya ɗaya ba. Gaskiya muna da aiki, isar wannan ba abin ganin dama ba ne. Kowa ya yi iya ƙoƙari ya ga ya isar gwargwadon damar da Allah ya bashi. Kuma jama'a suna buƙata. Yanzu wannan tambayoyi alama ce ta cewa jama'a suna da buƙatar ƙishirwar da yunwar ilimin addini. Kuma waɗannan tambayoyi kusan 85% a cikin 100 dukkansu tambayoyi ne da suka shafi mu'amalar auratayya, iyalai, a wannan layi. Sai dai idan ka tuna wani ɓangare kuma sai kai ɗan bakin ciki. Dalili, ba ɓangaren auratayya ne kawai ɓangaren addinin musulunci ba. Muna rayuwa a kasuwanni, muna rayuwa a ofisoshi, muna rayuwa a masana'antu, amma yawanci tambayoyi a wannan layin sun yi karanci, kuma ba wai don an sani ba ne ni a ganina. Amma an fi tambaya akan abin da ya shafi iyalai, bayan ko harkokinmu na rayuwa na abinci halal ko haram, yawanci mutane ba sa son su yi tambaya don kar a kawo musu aiki. Wataƙila a faɗi abin da zai sa ya taka maka burki akan harkar ka ko wani abu. To gaskiya wannan ba ci gaba ba ne. Ya kamata kowane ɓangare a matsayinmu na musulmi mu riƙa tambayoyi a kai. Kamar yadda na faɗa, ban yi tsammanin tsabar sanin wannan fanni shi yasa ba a tambaya ba. To muna fata Allah ya sa a ci gaba da tambayoyi. Muna godiya ga gwamnatin wannan ƙasa ta Najeriya bisa jagorancin shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Buhari da dukkan mataimakansa a matakai daban-daban da yake jagorancin wannan ƙasa. Muna fata Allah ya ƙara masa ƙarfi, ya ƙara wa masu bayi shawara ƙarfi, ya ƙara wa waɗanda suke taimaka masa ƙarfi don su taimake shi ya sauke wannan kaya lafiya. Kayan yana da nauyi kuma yana cin kai sosai. Allah ya taimake shi. Wannan jiha shi ma muna masa addu'a kamar yadda muke wa shugaban ƙasa. Allah taimake shi, taimaka masa don gudanar da wannan aiki na amanar al'umma, ya yi abin da zai taimaki al'umma da kuma sauran alƙawura da aka yi a lokacin neman zaɓe.
Sannan ina ƙara kira ga gwamnati cewa talakawa suna shan wahala. Jama'a, ana shan wahala ko ana jin daɗi? Ana shan wahala. Dalili, ba wai wani ya zama malalaci ya ƙi aiki ba, wani sana'ar da yake yi ta kassare. To a taimaka, a ƙara taimakawa, mun san ana yi. Kwanan nan ma an yi tsari na taimakon. To a ƙara kuma a ƙara kuma a ƙara, Allah taimake mu. Sa'annan sauran masu hannu da shuni, gwamnati ba ta iya yin abu ita kaɗai ta wadatar. Masu hannu da shuni su ma su taimaka. Kowa ya san wanda ya fi, kowa ya san wanda ya fi shi. Ka lura da wanda ka fi, kai ma ka taimaka masa, wancan ma ya taimaka, wancan ma ya taimaka, da yardar Allah sai ka ga kowa ya samu gudunmawa. Allah taimake mu. Sannan ina kira da babbar murya cewa abin da ya faru a wannan duniya na rudewar duniya saboda wannan cuta, Allah ya yaye wa duniya wannan matsala. Makka da Madina, haramaini sharifaini, Allah ya kare su, ya musu kariya. Allah ya kare al'ummar duniya gaba ɗaya. Allah ya kare al'ummar musulmi. Wannan abu ya tauye addini, wannan abu ya tauye tattalin arziki, wannan abu ya tauye harkar ilimi. Kwanakin da aka yi ba a karantarwa a kowane mataki na karatu, sunansa asara, wanda kuɗi ba zai iya biyan wannan asara ba. Sannan ga tattalin arzikin duniya ya ruguje, ya karye. Allah ya ɗora shi, Allah ya kare mu gaba ɗaya, ya mana gudunmawa da taimako. To a ƙarshe ina fata ‘yan uwana ɗalibai za a ci gaba da tafsiri bayan an yi sallah, an yi hutun sallah. Masu tafsirai, masu karantarwa a masallatai, a ci gaba da. Allah ya wuce mana gaba. Kuma kamar yadda muka sani, saboda larurar wannan rashin cunkoso ko cunkoso da ba a so saboda wannan matsala ta wannan ciwo, an samu wato mun ƙara masallatan Juma'a guda 10 a garin Gombe da kewaye, saboda a samu wato tazara ta tsakanin mutum da mutum a wurin sallah da wurin ibada. Kuma mun umarci limamanmu cewa su yi gajeruwar huɗuba, su karanta gajerun surori a sallar Juma'a da sallar Idi gaba ɗaya, saboda a samu sauƙi. Allah ya sauƙaƙe mana. Sannan kuma muna ƙara jaddada wa jama'a, mun ƙara guda biyu da yardar Allah, su ma duk dai don a samu sauƙin cunkoso, wanda kuma insha Allah za a je waɗannan idi, ɗaya ta kudu da gari, ɗaya ta arewa da gari. Insha Allah ta'ala za su rage cunkoso, kuma za a tsaye da sallah ne ƙarfe 8 insha Allah na safe a duk da aka ce ranar sallah ce, gobe ne ko jibi, duk yadda Allah ya hukunta haka za a yi. Sannan bayanin da Dr. Sufiyani ya yi cewa a riƙa lura da Facebook, ana ta faɗan baƙaƙen maganganu, yana da muhimmanci kowa ya san abin da zai faɗa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa qulu lin-nasi husna, ku faɗi magana mai kyau akan mutane. Ba ce akan musulmai ba, ba ce akan mu'minai ba, ba ce akan kowa ba, sai aka ce duk gaba da gama gari. Wa qulu lin-nasi husna wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan. Ka faɗa wa bayina su faɗi magana mafi kyau. Saboda haka shaiɗan ne yake sa mutum ya sake bakinsa ya faɗi abin da ya ga dama, ya manta da cewa ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duk wani furuci da mutum yayi za a rubuta. Shi yasa malam ya ce ihfaz lisanaka ayyuhal insan la yaldaghannaka innahu thuban. Ya kai mutum, ka kiyaye harshenka, maciji ne zai sare ka. Sau da yawa baki na yanka wuya a musulunci. Saboda haka kowa ya san kalmar da zai faɗa. Idan mutum ya san abin da zai faɗa, Da yake lokacin da aka gama ginin masallacin nan, gaskiya shi wa bawan Allah da ya gina wannan masallaci, Dr. Bala Bello Tunga Point, da sauran waɗanda suka ba da gudunmawa, kullum babu gushewa mune musu addu'a ta alkhairi, da sauran waɗanda suka gina mana masallatai daban-daban da makaranti daban-daban, Allah ya musu sakayya da gidan aljanna. Bayan wannan ya ci gaba da taimakawa, ɗaya daga cikin ma'aikatan da ya alkawari a nan ya ci gaba da taimakawa, yana biyan su a kamfaninsa, kuma ana ci gaba da aiki. Bayan wannan akwai masu tsaftace masallacin wanda INEX, wannan hukuma ta shara, mun roƙi jagoranta Dr. Ali Gombe ya ba mu ma'aikata 10, kullum suna nan suna tsaftace masallacin nan. Yanzu ma in an duba za a ga wasu daga cikinsu suna tsaftace masallacin. Allah ya masa sakayya da gidan aljanna. A lokacin da muka gan shi da ni da Alhaji Ismail Abuya, muka roƙi abu biyu. Ce na farko, muna roƙo a taimaka mana da masu tsaftace masallaci. Na biyu, muka ce muna roƙo a taimaka wa masallacin da babban janareta. Dan yanzu wannan janaretan bai isa a buɗe dukkan na'urorin masallacin nan su yi aiki ba, ya yi kaɗan. Ya ce insha Allah zai duba. Gaskiya maganar tsaftace masallaci an daɗe da farawa. To jiya sai ya turo da kuɗi miliyan 5. Ya turo da kuɗi miliyan 5. Ya ce a je a sayo janareta wanda ya dace da masallaci. Na kira ma'ajin ƙungiya Jarman Pantami Alai Sa'idu Suleiman, na ce ka je ka karɓo kuɗi. Ya je ya karɓi kuɗi. Ina tabbatar da cewa kuɗin yanzu yana account. Saboda haka insha Allah an sha ruwa za mu yi bincike na kwakwaf na sanin wanda ya dace a wurin inganci da kuma inda za a same shi da sauƙi insha Allah ta'ala. Ba za mu yi garaje ba, kuma za mu yi abin cikin hikima, za mu haɗa da waɗanda suka san abin, da waɗanda suka kafa mana wannan mutanenmu ne, za su ba mu shawara da yadda ya kamata a yi duka. Da yardar Allah za a kafa janareton da zai ɗauki ɗawainiyar wannan masallaci. Muna addu'a Allah ya saka masa alkhairi, Allah ya yawaita mana irinsa, Allah biya kowa da gidan aljanna. Ƙarshe na ƙara godiya ga dukkan wanda suka taimaka wannan tafsiri, mutanen rediyo da jaridu da social media da agajinmu, kowa da kowa, Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah, mun saurari jawabai daga shugaban majalisar malamai ta Tun da aka soma tafsiri, wakilinsu yana nan da shi ake zaune, in na gyara ya gyara ya tace komai. Allah ya saka musu da alheri. Sauran duka Progress Vision da su sauran su Amana, su gidan TV namu na wato Gombe, uwa uwa mai ba da wani mama ne ko lokaci haka wannan gidan rediyo shi ma, Allah Ubangiji ya saka musu da alheri duka da wanda suka taimaka da ɗaiɗaiku. Allah ya mana gudunmawa baki ɗaya. Allah ya kai mu shekarar baɗi mai zuwa irin wannan tafsiri na Ramadan. Amma sauran tafsirai ma da ya ce suna nan, kowa ya je ya buɗe bayan an sha ruwa da sauran hidimomi haka. Haka za mu kira babban Imam, chief imam na masallaci na shugaban imamai na masallatai na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, ba na masallatai ba, na limamai ne.
Salati Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allah madaukakin sarki, muna roƙonka da yake amsa kiran da Sheikh Hamza Adamu Al-Hussein a wata guda ba tare da mu da muke sauraro a gida yi da ba mu ganin an yi rana da ta yi gyangyaɗi ba saboda ko ake ruwa ko larura ta jika. Allah Ubangiji saka maka da alkhairi tare da alarammanka. Muna roƙon Ubangiji ya taimake mu, ya ƙara muku lafiya tare da imani. Ubangiji ya rufa mana asiri da mu da su duniya da lahira. Shugaban malamai na ƙasa, Alhaji Muhammadu Sani Alhaji, yadda shi ne ya gudanar da yadda za a tafiyar da wannan tafsirai a kowace jiha ta hanyar shawarwarin da ya kamata a yi, muna roƙonka ya Allah ka taimake shi duniya da lahira. Abokan aikinsa a mataki na ƙasa, ba lallai sai na gaya su baki ɗaya a tarihi ba, ina roƙonka ya Allah, ka fi ni sanin su, ka fi ni sanin matsayinsu, ka taimake su duniyarsu da lahirarsu. Shugaban gudanarwa na ƙasa, muna roƙonka ya Allah ka taimake shi tare da abokan aikinsa a mataki na ƙasa duniya da lahira. Shugaban agaji na ƙasa a muke tare da shi, a Sheikh Isa Waziri Muhammad Gombe, ko da yake ya faɗi waɗansu malamai, to ita ce ke ko za su ga kuma na yi zubar biya, to wallahu alamu. To amma dai tun da ya faɗa da bakinsa malamansa ne, to alhamdulillah, Allah ya ƙara musu lafiya tare da imani. Ina roƙonka ya Allah ka taimaki wannan bawan Allah da yake da zabura akan tafiyar da addini gwargwadon iko, jikinsa da zuciyarsa. Ubangiji ka taimake shi, Allah ka sanya albarka cikin zuriyarsa. Allah kar ka tabar da mu da su a duniyar da lahirar mu. Da abokan aikinsa a mataki na ƙasa, muna roƙonka ya Allah ka taimake shi. Shugaban malamai da shugaban agaji da shugaban gudanarwa na wannan jiha da muke ciki, ya Allah muna roƙonka ka ƙara taimakon su da taimakonka wanda yake gagarau, wanda ainihin ba abin da ya gagare ka. Ya Allah ka taimake su duniyarsu da lahirarsu. Mu da muke da'a, muke biyayya a ƙarƙashin su, muna roƙonka ya Allah ka ƙara mana imani da da'a ta gaskiya. Ubangiji ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah kai mana rayuwa mai kyau, kai mana ƙarshe mai kyau. Ya Allah madaukakin sarki, muna roƙonka. Shugaban